Za mu fara da labarin nan na kyautar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya baiwa 'yan wasan ƙwallon ƙafa na Falcons Na mata.
na mata.
Wanda ka san da yawa al'umman Najeriya, wasu daga ciki suna ganin abin da ya bai kamata ba.
Haka ne.
Akwai abubuwan da ya wuraren da ya kamata a ce ya narkar da waɗannan maƙudan kuɗaɗe, amma shi kuma sai ya ga cewar ya kamata ya ba su waɗannan maƙudan kuɗaɗe.
Haka ne.
To don haka bayan cece kuce da aka yi ta yi, fadar shugaban ƙasa ta fito ta ƙaryata ko kuma ce ta kare kanta daga wannan batu. To Baba Hukuma, me za ka ce game da wannan abu?
Su Dino Melaye, Sanata Dino Melaye, su ne suka fito suna ta cari, suna caccakar gwamnatin Tinubu.
Suna ganin kuɗin da aka bayar yayi yawa.
Suna ganin cewar Wai ya yawa, bai kamata ba. To amma ai ni ya kamata su gane wani abu. Ya kamata su 'yan adawa su fahimci abubuwan da ya kamata a ce sun yi adawa a kansa.
Haka ne.
Wannan ba abun adawa ba ne.
Ko?
Gaskiya ba su da hujjar wani adawa kan wannan, Hajiya Binta. Domin yaran nan, wannan kuɗin da aka ba su bai ta karya karya ba. Ni a fahimta ta. Da gidajen da aka ba su bai ta karya karya ba. Iyalansu da 'yan uwansu sun dogara da su wajen taimaka musu, da kuma 'yan uwa da abokanai da sauransu. Allah ya taimake su, sun fito suna buga ƙwallon ƙafa har suka kai ga wannan matsayin, suka je suka yi wa Najeriya wannan aiki. Aikin da Najeriya Aikin karo na 10, aikin da suka yi wa Najeriya, kaf 'yan siyasar Najeriya ba wanda yake wa Najeriya wannan aikin.
Kuma karo na 10.
Domin duk wani 'yan siyasar da yake gani ɗin, da zababbun da naɗaɗɗu, dukkaninsu abin da suke kwakwala a wajen Najeriya shi suke ci.
Subhanallah.
Amma ba wai Najeriya ce a ransu ne, abin da ke fahimta kenan. Ba Najeriya ce a ransu, amma waɗannan yara sun fita sun yi taka leda, sun yi ƙwallon ƙafa, sun jawo wa Najeriya suna, sun bunƙasa sunan Najeriya.
Kuma ana ganin su masu rauni ne mata, wanda ana ganin kamar ba za su iya ba.
Masu rauni, sannan 'ya'yan talakawa ne dukkaninsu. Duk wanda ke ga yana ƙwallon ƙafa nan, ba wani ɗan minista ko wani ɗan gwamna.
Iyayen talakawa.
Duk 'ya'yan talakawa ne.
Allah.
So saboda haka dan ka ba su wannan kuɗin ba wani abu kai ba.
Kuma ga gida mai ɗakuna uku uku.
Ga gida mai wannan duk ba wani abu kai ba. Dukkaninsu ba wanda idan misali yanzu idan ba, kamar yadda na faɗa, idan ma baka fitar da wannan kuɗin ka taimaka musu ba, ka ƙara musu ƙwarin gwiwa ba, Za a sace su.
Za a sace su. Tafi a banza.
Kwashe su za a yi. Kuma sannan a kofin da suka ciwo akwai wani maƙudan kuɗaɗe da za a ba wa Najeriya akan wannan kofin da suka ciwo. To shikenan, saboda Allah sai su tashi a tutar babu.
Su je su ciyo wannan su su kawo wa ƙasar kuɗi, su kuma su koma su
Su misali to, su misali yanzu su 'yan siyasar me suke wa Najeriya? Dan Allah ki gaya mun abin da gudunmawar 'yan Najeriya 'yan siyasa.
Rigima a tsakaninsu.
Sai rigima tsakaninsu, sai kawo Najeriya cin hanci da rashawa, sai kawo Najeriya matsaloli da abin kunya, ga su nan kala kala. Amma waɗannan yaran sun fita sun je sun taka rawar gani, Hajiya Binta. Sun yi abu na gani na faɗa, sun burge duniya, duniya tana can yaba musu. Yanzu kwanan nan, jiya ina jin ko shekarun jiya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta mata ta Ingila ta ciwo kofi ita ma nan tarayyar Turai.
Gaskiya dai kam.
Jirgi guda aka ba su ma, jirgi na alfarma, a jiya ya sauka a abin a Ingila, a London.
Masha Allah. To Baba Hukuma, kan nan gaba fa mata su karɓe duka ɓangaren.
A ba ku karɓe ba.
A'a, ka sani to yanzu ba gashi ba.
A ni na fi so dai a haɗa.
Ɓangaren mazan ba su je sun ciwo.
Ga Malam Yusuf zai gaya mana me yasa ba za a haɗa bal maza da mata bane.
To zai zo, ai ko za a zo wannan batun ku anya.
To saboda haka gaskiya Kar mu kauce daga abin da muke magana akai.
Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Gaskiya Hajiya Binta, wallahi yan adawa ba daidai bane abin da suka yi. Domin sun nuna wa yaran nan kyashi, sun nuna musu hasada. Yan siyasan nan ba za ki ga wani dan siyasa ƙwaya ɗaya, in kika je gidansa za ki fitar da motoci jifa-jifai sama da guda 30.
Kuma amma dai Baba Hukuma, ni ina gani saboda sun ga mata ne, inda maza ne ba za su yi magana ba.
Hajiya Wallahi ai a wato siyasar Najeriya ce adawar.
Me yasa mu mata ko da yaushe ake so a riƙa daƙile mu ne?
Bari ki ji, ba wai matan bane Allah kaɗai.
A'a, da wannan ma ni dai na yadda da wannan.
To na yadda da matan ne.
Kawai ana ganin ita mace kamar bai cancanta a ɗauki wannan abin ta bayar, kuma alhalin gashi matan sun ji sun yi abin da su mazan ba su yi ba.
To ai to ai sun yi abin da mazan ba su yi ba.
To.
Domin mazan kofin na Afirka sau uku kawai muka ɗauka.
To.
Amma su matan sun ɗauka sau 10.
Hassan Allah, yanzu da a ce lokacin da aka yi World Cup, Najeriya ta je ta ciyo wannan ƙwallon ta dawo, idan an ce an ɗauki dala biliyan biliyan an ɗauka an ba su ɗari ɗari ba, shiru za ka ji.
Da duniya, Ko ba za a ce komai ba. Wato saboda mata ne yanzu suka ce.
A ni dai ina ganin kawai saboda mata ne aka yi.
To ai almuhim dai, Hajiya Binta, ko mata ne ko maza ne. Ni a fahimta ta yan adawa ya kamata su san abin da su yi adawa akai. Wannan ba muhallin adawa bane.
Gaskiya.
Kwata-kwata bai kamata a adawa kansa ba.
Gaskiya sun yi rawar gani dai. Sun taka rawar gani.
Domin 'yan siyasan nan mun ga yadda suke. Akwai tsohon gwamna, Hajiya Binta, da aka je abin nan 'yan sanda aka kama motoci a gidansa jifa-jifai guda 40.
A ciki.
Tsohon gwamna guda 40 a gidansa. Jifa-jifai da fa zafafa, bullet proof, wanda bullet baya bula su. Guda 40 aka kamo.
To me zai da su?
Amma daga ba ya tara su a gidansa. Amma daga baya aka ce a mayar masa da motocinsa.
To.
Baba Hukuma, mu bar Malam Yusuf ya shigo ya karasa mana wannan batu, tunda muna da fagen wasanni, mu ci gaba da labaranmu. Akwai labarin da yake cewa shugaban ƙasa, gwamnatin Bola Ahmad Tinubu ta bayyana cewa lokaci yayi da 'yan bindiga da ke addabar arewacin Najeriya su daina kashe mutane su miƙa wuya. Wanda mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu ne ya faɗi hakan a hirarsa da manema labarai. Ya ce gwamnati ta samu nasarar rage hare-haren 'yan ta'adda da 'yan bindiga.
To shi kullum Malam Nuhu Ribadu, mai girma mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, wannan abin da yake faɗa yadda kika san algaita haka take.
Ta.
Eh, kamar kana busa algaita ne. Ta shiga ta nan ta fita ta nan.
Gaskiya.
Wannan jawabin nasa ba abin da zai wa 'yan
Tunda ya ce wai tunda baki ya faɗa, ya ce ya kamata su daina kashe mutane su zo su miƙa wuya kawai.
Duk wannan ba magana ba ce.
Ta.
Malam Nuhu Ribadu, ku shirya ku kawo wa sojoji makamai na garari. Ku kawo abubuwan da za su gano inda 'yan ta'addan nan suke.
To.
Fusaha da za a gano inda suke a kai musu hari. Ku kakkauta a ba kakkautawa. Ku nemi makamai masu kyau ku ba su. Ku kula da lafiyar sojojinmu. A ba su abinci mai kyau. Kwanan na gaya miki an yi abin kunya.
Gaskiya.
Sojoji sun fito suna cewa abincin da ake ba su ba da kyau.
Ba shi da kyau.
Ba shi da daɗi. Ya za a ya ilahi kana daji kana yaƙi da ɗan ta'adda. Ɗan ta'addan nan shi a shirye yake. Amma kai abincin ma da za a baka bai da kyau. Ba za ka ci ka ƙoshi ba, ba za ka ci mai daɗi ba.
Gaskiya kai.
To waɗannan kalamai na mai girma mai ba wa shugaban ƙasa shawara, ni ina ganin kamar tatsuniya ke. Tatsuniya gida da ƙoƙi. Kuma ya sha yin ta a baya, a kawo labarai a ce wai an samu nasara, an yi kaza, an yi kaza. An yadda ana samun nasara. Amma ya kamata a daina magana. A tsaya a fuskanci a aiki.
Gaskiya dai
Ba lokaci ne na magana yanzu na siyasa ba, ba maganar siyasa ba ce. A fito a aiki su mara wa sojojin nan bayan, Hajiya Binta.
Sosai.
A tsaya a aiki ka'in da na'in a ga cewar a tabbatar duk inda abin nan waɗannan 'yan ta'adda suke an ritsa su.
Sosai.
An hana su sakewa.
Gaskiya.
Ai ta kashe su. A daina magana. Amma ana magana ana cewa ana samun nasara, an yi kaza, an kashe ɗari da kaza. Ya kamata a faɗa amma a ringa shiru ɗin, maganar ta zamanto ba ta da yawa.
To.
Ya zama aikin ya fi yawa, Hajiya Binta.
Shine shi ko Sufeto Janar na 'yan sandan ƙasa IGP Kayode Egbetokun cewa yayi 'yan sandan Najeriya sun kama mutane 500,488 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban, tare kuma da ceto mutane 170 da aka sace a faɗin ƙasar nan tsakanin watan Yuni zuwa wannan watan Yuli da muke ciki. June zuwa July kenan da muke ciki.
Na gane, Haka ne.
Ya ce sun yi wannan nasarar.
Nasara. To alhamdulillah, muna taya rundunar 'yan sanda murna. Sun yi ƙoƙari matuƙa da gaske.
Kaga daga watan Yuni zuwa wannan wata na Yuli da muke shirin ban kwana da shi ba.
Na Yuli da muke ciki, Gaskiya ne. Sun yi ƙoƙari musamman ganin yadda laifuka suke karuwa a ƙasar nan.
Haka ne.
Yanayin laifuka karuwa suke, Hajiya Binta, saboda yanayin na rayuwar ba daɗi.
Gaskiya.
Matsi yayi yawa. Wanda baka tunanin zai aikata laifi yanzu sai ya aikata. Saboda ya fito gidansa watakila ba abin da zai ci.
Haka ne.
Ko kuma yaro ne ya gama karatu, ya yi digiri, ya aje jami'a, an washe mar kwakwalwarsa, bai da aikin yi.
To kawai sai kawai
Saboda haka dole ne ma kansa aiki, ko aiki mai kyau ko mara kyau, sai ya nema kansa aiki.
kuma mara kyau.
Saboda haka sun yi ƙoƙari duk da yanayi cewa masu laifukan karuwa suke, yanayin laifukan karuwa yake.
Kama su ake yi.
Kama su ake yi.
Su kuma daɗa aikata laifukan suke yi, daɗa kisan suke yi, gashi nan dai barkatai.
To gashi nan dai. Saboda haka 'yan sanda sun yi ƙoƙari, muna yaba musu, kuma a ƙara jajircewa wajen ganin cewar an ƙara sa ido akan waɗannan laifuffuka da ake ta ƙara yi, musamman masu laifin nan na abin da ya shafi damfarar bina intanet ta kafar sadarwa ta intanet.
Scammers kenan. A turance ko?
Yawwa, masu wannan abubuwan, a ci gaba da ƙoƙari wajen ganin cewar an gano salon yadda suke da kuma kama su din. Ana ta kama su ma.
Sosai.
Amma kuma kamar da kika faɗa, abubuwan karuwa suke yi su ma.
Wallahi.
Domin muna da yawan matasa ne da yawa, Hajiya Binta.
Haba.
Matasan da ba su da aikin yi.
Gaskiya.
Kuma kamar tsarin da gwamnatin ta ɗauko, babu wani tsari da ake bi na ganin cewar matasan nan an nema musu abin yi, an nema musu abin da za su ci abinci.
Haka ne.
Ita kuma zuciya da ke ganin ta, ko ka bata abinci ko ta nema kanta abinci, babu yadda za ka yi, dole sai ta nemi yadda za ta rayu.
Haka ne.
Dan adam Allah da yi, Allah yi shi, ya yi shi dole ya ci abinci.
Sosai.
Dole ya zubar da ƙazanta.
Gaskiya.
Waɗannan abubuwan guda biyu dole ne. Saboda haka ko in je za a yi su, to dole ne sai gwamnati ta fitar da tsari da za a taimaka matasan nan. In ba haka ba, wallahi yawan matasan nan da suke karuwa a Najeriya, kullum fitowa ake daga jami'a.
Gaskiya. Kuma yawan masu aikata laifukan ƙaruwa yake.
Yanzu kin ga jiya nan ko shekaran jiya aka fitar da sunayen masu bauta a ƙasa da za su tafi shiga Da bauta ƙasa.
Wani bai iya ba, wani ya koya.
To saboda duk wata ɗaya, wata biyu sai sun shiga, wasu su fita, wasu a yaye su. Digiri suke da shi, kuma sun yi karatu fannoni daban-daban.
Kuma zunzurutun matasa ne.
Zunzurutun matasa ne. Shekara bai fi daga 20 ko 18 zuwa 25, in ya yawa zuwa 30.
Duk da dai ana samun manyan masu rage shekaru suna shiga Kawai suna saboda suna neman Ba su da yawa.
Ana samun manyan, amma ba su da yawa. Ai duk manyan ma ba za su je su bauta ƙasa ba, tunda akwai dama da ake bayarwa ba a zuwa bautar ƙasa idan ka manyanta.
Haka ne. Ƙwarai da gaske.
Saboda haka lalle wannan ƙalubale ne. Idan ana so a rage yawan laifuffuka, to dole sai an nema matasa aikin yi. Kuma aikin nan ba lalle na gwamnati ba. Gwamnati a fito da tsare-tsare ya jabunta. Ya za a koyar da mutane matasa sana'o'i, kuma a ba su jari na gaske. Kuma sannan a gyara musu tunaninsu na yadda za su yi amfani da damar da aka ba su ɗin na ayyuka na sana'o'in nan, su amfani da kuɗinsu, kuɗin da aka ba su na jari, a yi na tsari na gaskiya, ba tsari na siyasa ba. Yanzu a ce wai an tura matashi 50,000, an tura masa dubu 30.
Wato in ka tura masa 50,000, wani ma yana fita a lokacin zai je ya kashe.
Zai kashe kusu kuma ya shiga
Ba wani abu da zai je ya siya. In kuma ma sana'ar aka ce ko sana'ar hannu, kai misali ka ɗauki sana'ar sai da itace, 50,000, itacen su 50,000 a ce zai je ya saro, wala babu wata riba da zai samu a kai.
Ba zai yiwu ba gaskiya.
Yanzu itacen 50,000 sai ka gan shi ɗan taru kaɗan.
To yanzu ma jami'ta, in ka ba matashi 50,000 misali, wacce sana'a zai je yi da dubu hamsin?
Wai misali ma a ce misali ko sai da itace, ana ganin dai kamar sana'ar itace, kuma sana'ar itace sana'a ce, babbar sana'a.
Sosai ko, to ai yanzu
Shi ma kuma sai kana da babban jari.
Yadda itace yake tsada yanzu misali, ai kin ga wato ba inda zai kai ka.
A'a to. Kuɗin da zaka biya a ɗauko maka itacen daga inda ka siyo ka kawo.
Ba ƙaramin kuɗi bane. To saboda ka dole gwamnati a yi tsari gaskiya. Dole ne idan ana so a rabu da wannan matsalolin, matsalolin 'yan daba a Kano, ƙwacen waya, matsalolin 'yan damfara na waya, 'yan damfara na ɗaiɗaiku da ake yi, da matsaloli na fashi da makami, da matsalolin 'yan ta'adda masu fashi. Duk wannan asalin fa 'yan ta'addancin nan fa na dajin nan.
Subhanallah. Daga nan ne ba.
Waɗannan abubuwan ne suka ƙara taimakawa fa. Akwai waɗanda iyayensu da dama an kashe iyayensu, wani an kashe ubansa da ma da 'ya'yansa da ƙannansa, an kashe su gaba ɗaya, familin iyalansa shi kaɗai rage.
Subhanallah. Gabaki ɗaya. Zuciyarsa ta ƙeƙashe.
Zuciyarsa ta mutu, saboda ka sai ce shi ma me zai yi ne, kawai bari ya shiga.
Subhanallah.
Saboda ka waɗannan abubuwan ya kamata gwamnati lalle a yi zama na tsinaki, a gano yadda za a ɗau mataki a warware wannan matsala. A hankali a hankali za a yi, ba zai yi wa dama a lokaci guda ba, saboda abubuwan sun tara mana da yawa, amma dai a fara ragewa. Matasa suna yawa a Najeriya. Ana fitar da su daga makarantu, kuma ba Hajiya Binta, banda waɗanda kuma ba su yi karatun ba fa. Akwai waɗanda ma ba su yi firamare ba.
Kwata-kwata.
Suna zaune a gida. Wasu sun yi firamare, sun yi sakandare, ba su je jami'a ba. Wasu sun yi diploma, sun yi NCE, ba su yi digiri ba.
To fa.
To aji ajin nan fa duk suna nan fa, Hajiya Binta.
Kuma kullum haihuwa ake.
Kuma haihuwa ake, sannan yaran suna tasowa. Sannan tasowa da suke, akwai waɗanda sun hayayyafan amma ba su da damar sa 'ya'yansu a makarantar boko.
Tunda babu.
Babu. Da mai kaji?
To Allah ya sa mu dace.
Yawa, bai kamata a ce a matsayinka na musulmi mumini ka yi sakacin da a ce ɗanka bai karatu ba. Ko na addini ko na boko. To amma yanayin da muka samu kanmu a Najeriya, wallahi sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya fitar da
Maganar a ce wai ko uba ya yi sakaci, akwai sakacin, amma wallahi sakacin bai da yawa jamunta.
To, dace.
Matsalolin sun kai iyayen da suka kai, sai dai addu'a kawai.
Ita kuwa ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa ACF ta yi ƙorafi cewa gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu ta mayar da yankin saniyar ware a kasafin ayyukan raya ƙasa da take yi a yankin. Wannan jawabi da yake jawabi a yayin wani taron tattaunawa da 'yan ƙasa da gidauniyar tunawa da Ahmadu Bello ta shirya a Kaduna, shugaban kwamitin amintattu na ACF Alhaji Bashir Dalhatu, wato Wazirin Dutse, shi ya zargin cewa ana nuna wa yankin Arewa bambanci a muhimman manufofin gwamnati da kuma aiwatar da ayyukan raya ƙasa.
To maganganun su ACF gaskiya gaskiya suka faɗa. Domin in ka duba za ka ga cewar idan ka bi diddigin ayyukan da mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi, idan ka duba abubuwan da aka yi aurewa, gaskiya bai ta karya karya ba.
Wato na kudu ya fi.
Na kudu ya fi yawa. Ko na ɗana ɗanan da ake yi, waɗanda ake naɗawa ɗin a makaman nan, wurare masu maiƙo, masu
Yawanci duk 'yan kudu aka kai gurin.
yawanci Duk 'yan kudu ne, kuma yawanci duk 'yan ƙabilarsa ne. Saboda haka abin da ke faruwa, amma wannan laifin arewa ne. Don ba na manta lokacin da za a yi takarar shugabancin ƙasa na Muhammadu Buhari marigayi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin, amin.
Lokacin da aka zo, Yarbawa suka ɗauko shi, sai da suka kashe Lagos, suka zauna da shi, Hajiya Binta. Ƙungiyar Yarbawa nan, dattijan nan da sarakuna da 'yan siyasa su ciki har da shi shugaban ƙasa. Me za ka yi wa al'umma Yarbawa?
Wato sai da aka yi da wajewa.
Sai da aka yi da wajewa. Me za ka yi? Shi yasa ga ai lokacin da
Me za ka yi kudu kai?
Me za ka yi wa kudu?
Kudu.
Kuma ba wai kudun ba, me za ka yi wa ƙasar Yarabawa?
To, iya su ƙasar su ma kawai
Sai da aka zauna aka daddale tukuna, za mu goya ma baya ka zama ɗan takarar shugaban ƙasa kuma ka zama shugaban ƙasa. Amma me za ka yi mana? Sai da aka zauna aka daddale, aka yi rubutu. Shi sa kiga lokacin da aka zo za a tsaye da aka zo magana takarar shugaban ƙasa, bayan Buhari ya gama, marigayi Buhari ya gama wa'adin mulkinsa.
Haka ne.
Da Tinubu ya ga cewar za a sha shi basilla, zai samu matsala a takararsa, shine fa ya fito ya fara wa Buhari gori. Ai ne ma kaza, na yi ma kaza, mun yi alkawari.
Wato abin da suka binne ya tone.
Ya tone. Yana nema ya juya musu baya, ya ɗauko ɗan takara daga arewa lokacin nan. To wannan abin ya tada hankalin su, suka yi ca a kansa. Suka shiga jaridu, dama jaridu nasu ne, suka yi ta bambami, suka yi ta faman caccakar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari marigayi. Dole a dole dole ya haƙura. Ya yi ƙasa. To abin da nake magana shine arewa muna da sakaci. Yanzu kamata ya ɗora Hajiya Binta, duk wanda zai tsaya takarar shugaban ƙasa a yanzu, da zarar ADC ta tsayar da ɗan takara, APC ta tsayar da ɗan takara, sai PDP ko PDP ta tsayar da ɗan takara, to kamata ya yi su je su kira duk 'yan takarar su ne manya-manyan jam'iyyar yawa wanda ake ganin ɗaya daga ciki zai ci, su nemi kowanne daga cikinsu a zauna da shi secret abin nan ƙarƙashin ƙasa, su tattauna me za ka yi mana arewa, gaya mana.
Su ne dai wayannan waɗanda za su Wato inda suka ga ya ɗan Maiko maiko sai a karkata.
Sai a ji abin da zai yi. Yawa Idan suka ji aka yi alkawari aka rubuta, za mu zaɓe ka, amma ka tabbatar za ka yi mana waɗannan ayyukan. In ya yarda shi kenan, sai a zo a yi aiki da magana ya ɗaya. Amma an baki manta ba, Naja'atu Muhammad, yar gwagwarmaya, babu abin da bata faɗa ba akan wannan gwamnatin.
Haka ne.
Ta fito a gidajen rediyo ta yi ca, ta ce ita fa ta zauna da shugaban ƙasa kafin ya ci, cewa ya gaya wa mana me zai wa arewa. Ko kin manta ne?
Haka aka yi.
Me zai wa arewa? Ya ce shi ba da wani abu da zai wa arewa.
Kuma a hakan ya zo kuma gashi ya ci zaɓen.
Saboda ta ce ita ba ta goyi bayan wanda ba shi da wani tsari, wani shiri da zai wa arewa ba. Akan haka Naja ta irin APC, ta juya wa APC baya.
Gaskiya ne.
Aka yi ta zaginta, aka yi ta ci mata mutunci.
Haka aka yi. To ai akan wannan batu kuma gashi ban katse ka ba saboda na ga lokaci, shi gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya ya ce yankin Arewa zai ƙara marawa shugaba Bola Ahmed Tinubu baya a zaɓen 2027.
To ai Kin yi mamaki?
Wato shi a hasashensa yana ganin cewar Arewa za ta sake mara masa baya.
To kin yi mamaki?
Duk da ba bai ce zai yi wa Arewan ko to ko kana ganin yanzu zai zo ya zauna?
A'a. Ai ƙwaryar sama ita ke dukan ta ƙasa.
Ko?
Abin da ke faruwa, Hajiya Binta, mutanen nan dan gwamna shi Abin da canjin da za a samu.
Wato abin da jiya ta yi kana tunanin gobe ita za ta yi? A to ai za ya kamata a yi hasashe mai kyau.
A to hasashe mai kyau, ai an ce juma da ya ta kyau.
Daga Laraba ake gane.
To Laraba ta zo, har Alhamis ta zo. A babu alamar juma za ta kyau. Bari in gaya miki, waɗannan gwamnonin namu ai duk su suka jefa ma wannan matsala.
Haka ne.
Su suka jefa ma wannan matsala domin da su Tinubu ya yi amfani da su, mai girma shugaban ƙasa kafin ya hau yi amfani da su, suka mara masa baya, kuma ba su tsaya sun nema wa arewa makoma ba.
Ake haɗa baki.
Wallahi sai Allah ya tambaye su. Magana gaskiya ce. Ba su tsaya sun nema wa arewa makoma ba, suka tsaya suka ba yarima a sha kiɗa. Ya zo ya ba su kuɗin kamfen biliyoyi, suka zo suka yi sha'anin su, aka rubuta sakamakon zaɓe, amma ba su tuna da me ya kamata a ce an yi wa arewa ba. Me ya kamata mu samu mutumin nan, tun da mun yadda za mu yi shi, amma mu je mu same shi mu ce ranka ya daɗe, za mu yi ka, amma me za ka yi wa arewa?
Gaskiya.
Amma har na ja ita tafi su ma ƙoƙari, ta je ta samu Tinubu a London. A London ta same shi, ta ce masa na yadda zan yi ka, amma me za ka yi wa arewa? Ya ce shi ba abin da zai wa arewa. Ta ce to ba zan yi ka ba. To amma dan yanzu dan gwamnan Gombe ko wani gwamna na wani guri ya fito ya ce ya goyi bayan sa yayi, ai ba mamaki ba ne. Ai su ne masu demokradiyya.
To ai baka san ma ya ce wai Shi ya ce wai ai saboda an fara samun ganin canje-canje a fannoni daban-daban kamar tsaro, noma, lantarki da kuma ababen more rayuwa.
su suke cin moriyar demokradiyya. Eh to shi Shi ya hango wata
ya ce an gani. To ko kuma saboda an dan fara ganin cewar kayan ya dan fara
kayan abinci ya sauko, ai na sha faɗa na ce wannan sarkowar kayan abinci, kin gane ku, ai ba wani ƙoƙari ne na gwamnati tarayya ba.
Ko?
Ah to fa umarni ta bayar kawai a shigo da kayan abinci.
To amma kuma da
a aikace ba wani tattalin arziki wani abu aka yi, wani ƙoƙari aka yi na aiwatar da wani tattalin arziki, shiri na tattalin arziki mai bajimin shiri wanda za a ce shi ne ya girgiza tattalin arzikin Najeriya, ya Ɗaga shi sama a jabunta. Kawai umarni ne aka ce don Allah da Annabi aka kira su a Malam Ali Abdulsamad, shugaban BUA, aka kirawo sauran manyan manyan 'yan kasuwa, aka ce an rage musu haraji ko kuma an cire haraji, su shigo da shinkafa, su shigo da masara.
Su shigo
Wannan ai ba wani abu ba ne.
To kana ganin wannan shine ya jawo?
Wallahi wannan ba wani abu ba ne, wannan shi wannan ne ya taimaka.
To shi ko wannan gwamnan wannan abin ya gani, shi sa yake cewa 'yan arewa za su
Ta wannan burin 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 ne, Allah, burin burin ne. Domin abin da yasa ai kai wannan, amma kuma manoman mu na gida suna kokawa, suna sayan taki ₦50,000, suna zuwa suna lafkawa a gonakinsu.
Kuma ma takin ba za ka ce ma sai wanda yake da hanya za a bashi, duk da kuɗin sama, sai wanda yake da hanya za a bashi.
To ka sai taki 50,000, Hajiya Binta, ka zo ka yi noma, kai manomi a gida a ƙasa, amma kuma ka zo shinkafar ta ƙare. Mu dai haka muke so ta ƙare ɗin.
Haka ne.
Allah ya sa ta kare karewa.
Amin, amin.
Amma ya kamata gwamnati a ce ta yi shiri yayin da ta ce a shigo da shinkafa, mun goyi baya da kayan abinci.
Haka ne.
Amma kuma a lokaci guda a taimakawa manoma, a ba su kayan noman nan isasshe, takin zamani ya dawo ₦15,000. A karyar dukiyar nan tamu ce.
Gaskiya kan.
A karyar da taki ya dawo 10,000 ko 15,000, Hajiya Binta.
A Najeriya fa da kuɗi.
Akwai kuɗi mana.
To.
Ai tukuna ma da za ki je Abuja a sake a wani guri.
To Ubangiji Allah ya zaba mana wanda ya fi alkhairi.
Amin ya Allah.
To masu kallon mu, sharhin kanin jaridun mu kenan na wannan rana. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo kuma zan haɗa ku da Abdullahi Musa Huguma a karo na biyu domin ya kama mana yadda take kasancewa a fagen wasanni. A dakace mu.